Samun ka a cikin malaman da ko da yaushe in na gamu da bidiyon ka, in ya kai minti nawa to zan ajiye, ko ba na gani ina saurara har sai na gama, saboda ina ƙaruwa ƙwarai da gaske. Sannan ina jin abubuwan da suke amfana mana, musamman ku ne wanda kuka rage mana, wanda babu san rai a cikin al'amura. Wannan muna roƙon Allah, Allah ya yawaita muku tsawon rai, Ubangiji ya ba ku ikon kawo maslaha tsakanin ragowar malamai baki ɗaya. Allah ya riƙo da hannayenku, Allah kuma ya ƙara jaddada rahma ga kabarinsa. Mun gode, mun gode malam da wannan dama da aka bamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Bayan haka ɗan uwa Alhaji Muhammad Naziru Sarkin Waƙa da tawagar da suka rako ka domin ku nuna mana jimami da alhini da nuna damuwa na rashin Muhammad Awal, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina maka addu'ar fatan alkhairi, kuma ina roƙa maka Allah ladan da Allah yake badawa ga wanda ya yi irin wannan aiki na alkhairi, Allah ya sa maka ladan a cikin ayyukan alkhairinka. Kuma ina so in ƙara gaya maka, kaga kamar yadda kake saurare na, ni ma ina sauraren ka. Na karanta waƙa a makaranta. Lokacin ina makaranta na karanta harkokin waƙe-waƙe da dalilansu da makamantansu. Kuma a abin da na taɓa karantawa, a cikin wa'inda suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Hassanu bin Sabit, mawaƙi ne wanda idan wasu kafirai suka yi ma manzon Allah zambo ko jafa'i, sai a umarci Hassanu bin Sabit ya masu raddi, ya masu kalmomi daban-daban. Ga Muhammad Jamilu ɗan masu kuɗi gashi kusa da ni. Yanzu nike sauraron wata waƙa da ya yi, yanzu ɗin nan, sai ina ba shi shawara, ina cewa to kullum in ka zo za ka ƙulla waƙe, ka fara godiya ga Allah, sannan kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ka shigo da abubuwan da kake. Yanzu yanzu nike ba shi wannan shawara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wa inna mina shi'iri la hikima, lalle a cikin waƙa akwai hikima. A wasu lokuta idan gwamnati tana so ta miƙa saƙo ga al'umma, takan yi amfani da malamai, takan yi amfani da mawaƙa don a isan ma da al'umma saƙo. Lokacin da aka canza kuɗin Najeriya, a lokacin saboda mutanen da ke karkara da ƙauyuka, sai aka sa mawaƙa suka yi waƙe-waƙe daban-daban suna faɗin yadda kalar kuɗaɗen suke. Kun ga kuɗin Najeriya, naira tana da alama kaza da alama kaza, naira 10 tana da alama kaza da alama kaza, naira 20 tana da alama. A waƙe wani bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan alamomin da za a faɗi da su ne za a iya faɗakar da shi ya gane bambancin naira 20 da 50 da 10 da naira 5. In ba ta wannan ba, ba ka da hanyar da za ka koya mashi. Su Sardauna a zamaninsu da suka ga an kunno kai ana so a danna arewa, a wancan lokacin sai aka umarci irin su Shata da makamantansu su yi waƙe-waƙe don 'yan arewa su farka. In da ku tuna, Shata ya miƙe yana ku tashi mu farka 'yan arewa, kusan bacci aikin kawai ne. Ya ce wai shi ɗinnan Shata na Yalwa, wai tun da ya farka ba ya danno. To da ire-iren wa'innan abubuwa Faɗakarwa ne, ɗaya kuma yana 'yan arewa ku bar bacci, Najeriya mu akwai da. To a nan abin da nike nufi, na san bambance-bambancen waƙoƙi na Larabawa da na Hausa da kalmomin da ake shigowa a ciki. Fatanmu ku ɗinnan kuna daga cikin waɗanda al'umma suke sauraro, to kuma ku yi amfani da basirar ku da nau'in abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya baku, ku yi amfani da shi kamar yadda na faɗi, ku zaburar da 'yan arewa da musulmi a matsayinmu na musulmi, mu farka mu gyara wasu abubuwa da wasu abubuwa na ɗabi'unmu. Kowa akwai irin hanyar da zai iya biye amfani da ita ya gyara barna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wanda ya ga ana barna ya canza da hannu, in bai iyawa ya canza da baki. Canza barna da baki aikinmu ne mu masu wa'azi da 'yan jaridu da ku masu isar da saƙonni da waƙe-waƙe. To kaga in muka ɗau kowa, ni a tawa fahimtar, duk wanda ya ɗau wata hanya da Allah ya ɗora shi a kai, ya yi amfani da ita don faɗakar da al'ummar musulmi su gyara wani abu, to za ka ga cewa gwargwadon irin yadda ya bi wannan hanyar, gwargwadon irin niyyar shi, gwargwadon irin abin da Allah zai masa. Saboda haka nike godiya kwarai-kwarai da gaske da wannan ziyara da ka kawo da kuma wannan jimami da aka taya mu. Ina roƙa maka Allah, Allah ya maka albarka, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara maka basira. Kuma gaskiya mun ji daɗi kwarai-kwarai da gaske, Allah ya sa a mizani.
Wato in baka son Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun, to kar ka saurare shi. Kawai shine gaskiyar magana. In ka saurare shi kuwa, to gaban da kake a tsakaninka ko rashin fahimtar shi zai goge, kuma za ka so shi. Shi ma ya gada ne a wurin malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Wannan mutane na sha faɗa tun ina university, ina gaya mutane cewa in baka son Sheikh Abubakar Gumi, kar ka saurare shi. In baka son Sheikh Muhammad Yusufu Sambo Rigacikun, kar ka ainihin saurare shi. Domin in ka saurare su, to in Allah da kuma sai ka ƙaunace su, sai dai in baka son Allah da manzansa. Saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Gwagwarmayan da aka yi tun ana da izalar da ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ana haɗe har aka zo aka rabu, kuma aka sake haɗewa. Kuma Allah ya san gwagwarmayan da kai ne wato mutum ɗaya tilo da ka kawo dalili ka sabbabar da haɗin kai a ainihin sunna. Kuma bayan an haɗe ɗin aka sake samun tuntuɓe, kai ne wanda har yanzu kowane ɓangare suke takama da kai. To wannan ina faɗa ma ne ba wai don baka sani ba, kuma ba wai don mutane ba su sani ba. Wallahi ko har mushrikai sun san wannan, har waɗanda suke kiristoci sun san wannan. Kuma kai ne yanzu kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin addini namu na Ahlus Sunna, da waɗanda suke 'yan Kadiriya, da wanda suke 'yan Tijaniya, da kiristoci da waye, za su iya tinkaranka lokaci guda, ka ba su kunnuwanka da hankalinka ka saurare su cikin annashuwa da farin ciki, kuma ka ba su ansa wanda insha Allah za su gamsu. To muna so ne ka ci gaba da haka har lokacin da Allah zai kira mu mu koma gare shi. Muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya, imani da arziki, da dukkan iyayen wannan yaro na cikin gida, wanda wasunsu na san su, wasunsu ban san su ba. A ciki ma akwai wanda ni ne abokin ango in ba na manta ba. Ina ɗan yaro na ka bani wannan matsayin a hayin gada ne ko wani kwana dai can aka ɗaura auren. Saboda haka ina musu ta'aziyya, duk da 'yan uwansu sun zo ranan, sun zo sun musu ta'aziyya. To kuma na ga cewa ni ma tun da jiya da daddare Allah ya kawo ni, nauyin bai isa ba, zuwan wasu bai ishe ni ba. Dan malam ya wakilce ni a ranar wurin janaza, Su kuma washe gari suka zo, na kira Alhaji Mutari, na sa shi shi ma na kira ka. To amma sai na ga cewa a yanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai malam, ba zai yiwu ba ban zo nan ba. Wataƙila za ku yi mamaki, ni fa malam na san shi ne ba wai sai da muka zama a aminan juna ba. Tun ina gama firamare na ana kafa Izala, ba a daɗe ba na san malam. To da aka zo aka kafa Izala, ina ɗan sakandare ina kuma muna zuwa wa'azi muna haɗuwa. Tukuna Allah ya sawo muka haɗu, yana High Islam Katsina, da shi da su babban amininmu Ibrahim Ba Mai Shinkafa, Sheikh Alhassan Sa'id, duk wannan marigaya ne, da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ɗinnan, da Sheikh Musa Yakub Musa Sautu Sunna, duk ajinsu ɗaya a High Islam Katsina. Ni kuma ina University of Sokoto, ban fara digiri ba. Don dukkan sunan iyayena ne, yayuna ne, amma suka jawo ne suka mai da ni aminin su. To wannan jawo ne da suka yi gurin su ya taimaka mini ƙwarai ga barin abin da tsararraki na suke yi na shirme da na yarantaka. Sai suka kai ni matsayinsu amma ba ilimin. Sai na yi bi su kuma nake ta karatu, nake ta karatu. Ku ƙanana ne, nakan shigo daga cikin ban je Kaduna ba in yi kwana 3 a wurin malam. Yanzu da yake kowa ya girma ne, kowa sha'ani sun mara yawa, shi yasa ba ana ga kamar mun yi nesa. Allah haɗa muke. Kwanan nan ya shiga gari yana bin anguwa, sai ya je anguwanmu, sai ya ga an taru a kofan gidan. Ya kira ni, ya ce, malam me ya faru ne, na ga an cika kofan gidanka. Na ce ai ni ban sani ba, ina Bauchi. Sai ya ce to tun da baka sani ba lafiya ne, na wuce. To ku duba irin ƙauna, irin soyayya irin ta musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa bayan hijira daga Makka zuwa Madina tsakanin muminai. Haka ya kamata kuma duk 'yan ulumar musulmai ya kamata a yi koyi da wannan. Nake cewa Allah Ubangiji ya ji kan Ustaz Muhammad Awwal, Allah ya kai haske kabarin shi, Allah kyautata makwamcinsa, Allah ba mu gujirin tashe su. Zan miƙa wa malam don ya ba wa Sheikh to yau.